Misali, takarda ce guda biyu, a samu takarda a yo wasiƙa ko a rubuto magana a cikin takarda, amma a takardar nan akwai sunan babanka a ciki, sunan daɗi. Sai a ce wannan takardar ka zagi takardar. Da Allah, takardar da sunan babanka a ciki, komai lalacewarka, ko kai ɗan ƙwaya ne, za ka iya zagin wannan takardar? A ce wannan takarda a ciki akwai sunan babanka, sunansa Barau. A ciki akwai an rubuta a gaida Barau ko kuma Barau ya yi tafiya, sai ka zagi takardar? Duk ɗan da ya zagi takardar da sunan ubansa yake a ciki, da Allah ɗan kirki ne? Sai aka kawo takarda, ba sunan babana ba ne a ciki, ba sunan babanka ba ne a ciki, sunan Annabi Muhammadu ne a ciki. Sunan kuma ba guda ɗaya ba, da kuma sunan mahalicinmu duka shine farko. Sai aka ce Allahumma, Allahu ne a ciki. Ana ci gaba sai kaga Sayyiduna Muhammad khairu halqillah, wanda in ka faɗe shi ba ladabi ba nutsuwa ka yi ridda, don tsananin girmansa a wajen Allah. Sai kaga sunansa, ka ƙyale cewar ma a yi masa salati, a sunan. Sai kaga gaba kada shi, sai kaga an sa Fatihu, Al-Fatih, ka san Muhammadu Al-Fatih ne. Sai kaga Al-Khatim, Muhammadu Al-Khatim ne. Sai kaga Nasirul Haƙi, ka san waye? Shine a cikin Salatul Fatihi. Sai yau wani ya zauna ya ce wannan abin da yake cikin takardar ne ba kyau, shi zai zaga. Ka gaya mun me mai kyau kuma? Waccan takardar sunan ubanka Barau ne a ciki, amma da wani zai zagi wannan takardar, za ka ji daɗi? Ta sai ta abin da sunan manzon Allah da Allah yake a ciki, aka girmama manzon Allah ciki. Wallahi mu nutsu. Dama hassada haka take. Duk abu wanda yake na ni'ima, Annabi ya gaya mana dukkanin ma'abocin ni'ima abin yawa hassada ne. Salatai da yawa ba a zage su ba, ba a zagi masu yin su ba, ba a kafurta mai yin su ba, amma Salatul Fatihi kawai shine abin suka. Ku lura da kyau, ku riƙe da kyau, ku yi a fili, a ɓoye, kar a bari.